To ai shi ma muna yaban shi a matsayin shi na shugaban ƙasar mu wanda ya jajirce gurin janye mana tallafin man fetur da kuma ƙoƙarin su ga sun yi dama-dama da ƙasar nan, don haka.
Na so kowa ya bani hankalin shi nan, ku taru wuri ɗaya.
Ƙwarai kuwa, ku taru guri ɗaya, ku natsu, ku mai da hankalinku, ku saurari abin da zan faɗa.
Wallahi ban da lokacin da zan saurare ku, don ni da in zauna in saurare ku, wallahi gara in je in ji waƙan Aliko Makaho.
To ai a banza, saboda ko kun saurare ni ko ba ku saurare ni ba ma dai dole kowa ya da wannan tsarin canza sabon taken Najeriya. To ai abin da baki sani ba ko baki yadda ba ko duk duniya kowa ma bai yadda ba, in dai ni na yadda to shikenan, magana ai ta ƙare.
Yadda kaɗin banza.
Yadda ta ba ta banza bace. Kuma wani abin da baku sani ba ma, shugaba Tinubu ya ce hatta arewa ma da gidajenta da mutanen da ke cikin su ma kowa sai an canza sunan shi.
Wane shi ya isa mana wannan hauka?
To ai hauka an riga da an fara ta, ba kuma ga komi ba tukun.
Ban san rainin hankali, kuna da mugun rainin hankali fa.
Renin hankali aka kuka siya da kuɗin ku. Kuma wani abin da baku sani ba ma, in ba Allah ya kiyaye ba, sai tsohon ne ya dama dama da ƙasar nan kamar dai wanda wancan yayi wanda.